Biyu sun ka ɗauke ni da mashin, sun haka kai ni can wani gida cikin Igala Quarters. Da sun haka ni can cikin Igala Quarters, cikin wani gida, ya taho gurin. Ya zo ya ɗauko tape ya ɗaure ma hannuwa, ya ɗauko leda ya sa ma aka ya murɗe man, ya sa leda ya murɗe man waya. Yana tambaya ta in ba da waya. Yayi yayi in ba da waya, ni ba ni ɗauki waya ba. Daga nan ya cire man ledan. Da ya cire man ledan, na yi awa 3 da ɗaurin, ya kwance. Sai ka ce mai in ɗauki ledar. Na sa hannu zan ɗauki ledar, ba zan iya ba, saboda ya riga ya ɗaure ma hannuwa, ba zan iya aikin komai ba. Kuma ina wankin mota, abun da nake kenan, ina ci ina abun nan ne nan nika ɗan samu abun da nika ci, saboda kada na wani ya bani shawa in je in taɓa kayan wani.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights.
A me a cikakken sunanka?
Sunana Nura Isiyaka.
Daga ina?
Daga Damba.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 35.
Ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara. Me ke tafe da kai?
Na zo ne a jama haƙƙina akan ƙazahin da an kai man na ɗaukar waya.
Me ya faru?
Sun cutata man ne.
Kamar ya sun cuta ma?
Abin da waya ce an ka ɗauka, sun ka ce ni ɗauke ta, kuma alhali ba ni ɗauke ta ba. Shi na sun haka ni gurin askarawa Buhari Wamba. Sun haka ni gurin shi, da sun haka ni gurin shi, ya tambaye ni cewa ina waya. Na ce mai ni wallahi ba ni ɗauki waya ba. Ya ƙara cewa ina waya, na ce mai ni ba ni ɗauki waya ba. Yasa an ka ɗauke ni, mutum biyu sun ka ɗauke ni da mashin, sun haka ni can wani gida cikin Igala Quarters. Da sun haka ni can cikin Igala Quarters, cikin wani gida, ya taho gurin. Ya zo ya ɗauko tape ya ɗaure ma hannuwa, ya ɗauko leda ya sa ma aka ya murɗe man, ya sa leda ya murɗe man waya. Yana tambaya ta in ba da waya. Yayi yayi in ba da waya, ni ba ni ɗauki waya ba. Daga nan ya cire man ledan. Da ya cire man ledan, na yi awa 3 da ɗaurin, ya kwance. Sai ka ce mai in ɗauki ledar. Na ɗauki ledar, na sa hannu zan ɗauki ledar, ba zan iya ba, saboda ya riga ya ɗaure ma hannuwa, ba zan iya aikin komai ba. Kuma ina wankin mota, abun da nake kenan, ina ci ina abun nan ne nan nika ɗan samu abun da nika ci, saboda kada na wani ya bani shawa in je in taɓa kayan wani. Da mun kai hakan da shi, sai ya ce man yanzu abun da za a yi in ta tafiya ta. Ni kuma na tashi na tafi. Sai ya ce, sai ɗayan yaro ya cewa idan inda an ka ɗauki wayar mutum nawa ne? Mutum biyar ne ka kwana cikin ɗakin. Ni ba shiga cikin ɗakin ne ba, na zo ne in anshi kuɗi gurin ɗayan yaron mai wayan. To da na zo in anshi kuɗi yaron mai wayan, sai ya ce man ni zan zo in anshi kuɗin gare shi. Sai ya ce man to yanzu abin da ka faruwa in ɗan bari zuwa kaɗan. Sai ni jira yaron, ni jira shi, sai ka ce man shi yana gan bai ma ga waya ba cikin ɗaki. Sai ce ina da waya? Na ce mai lalle ina da waya. Sai ce mai in bashi waya. Ya ce mai in ɗan bashi waya. Sai ce mai ban da kuɗi cikin waya. Sai ce man to in mai bi flashing ko da zai shiga. Na bi flashing, bai shiga ba. To dama na yi ajanda da wani zan je in wanke mai mota. To na ajanda da shi, sai ya dawo ya ce man, sai turo mai yaro in je in abun nan, in je in wanke mai mota, gashi nan ya dawo. To na je kenan in dawo, sai yaro ɗaya daga cikin yaran waɗanda kwana cikin ɗakin, da su biyar ka kwana cikin ɗakin, sai yaron ɗaya ya zo ya kira ni. Yana kira na, sai na ji gaba na faɗi. Sai yaron ka cewa lokacin da na ce zan je in dawo, to sun buga waya, sun ji tana ringing kuma amma an kashe. Saboda haka su suna suspecting cewa kamar waya tana gare ni, ni kuma waya ba ta gare ni. To saboda haka nan yasa sun ka wani bawan Allah ya jiya, shi ma ba askari ne mai suna Buba, nan cikin Igala Quarters yake, shi ma ba askari ne. Sai ya kirawo mu da ni da yaran, ya ce me ke faruwa? Mun haga mai duk abin da ke faruwa. Ya ce in ba da waya. Na ce mai gida Buba, ni ba na ɗauki waya ba. Sai ya kira wani ba askari mai suna Wamba, Buhari Wamba, nan cikin Damba yake, ba askari ne. Sai ya ce a tura ni can gurin Wamba ɗin, Allah shi in na tai can zan faɗi gaskiya. Ya kira Wamba, ya ce yana gida? I, Wamba na gida. Ya tura mu da ni da yaran, ya ce mu tafi. Muna zuwa, Buhari Wamba ya tambaye ni ya maganan wayan yara. Na ce mai ni wallahi Buhari ba ni ɗauki waya ba.
Shi yasa ran shi sun ka ɗauke ni, sun haka ni can wani gida cikin Igala Quarters. Da sun haka ni can ne ya tambaye tsakanin Allah, na gaya mai cewa ni ba ni ɗauki ba. To shi yasa ya ma wanga aikin, ya ɗaure ma hannuwa. Saboda haka ina buƙatar don Allah, wannan ofis da nake ciki, ina buƙatar don Allah a neman mahaƙina don Allah. Shi yasa na kawo ƙara a nan wannan ofis mai albarka, a taimaka don Allah a neman mahaƙina don Allah. Ni dai ban da uwa, ban da uba. Ina da wata 7 uwata ta rasu, ban san ta ba, ko ga kama ban taɓa ganin uwata ba. Sannan babana kuma ya rasu, ban da uwa. Antina ta zo ta ɗauko ni ta kawo ni gurinta, yanzu haka gurinta nake. Wanka ce an min wallahi, abinci ma sai an samu gabaki. Wallahi ban iya kurɓa komai wallahi. Saboda haka ina neman wannan ƙungiya mai adalci don Allah ta taimaka ta nemo haƙƙina gare shi don Allah.
Ranka ya daɗe, cikakken sunanka?
Sunana Comrade Hassan Haruna, Secretary, Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Mai girma sakatare, ga waɗannan bayan Allah da suka kawo koke a gabanku cewa wani na zargin da ya ɗaukan mai waya, ya haɗa shi da 'yan sa kai suka ɗaure masa hannu, har ya zan hannun nashi yanzu haka kusan kwanuka da yawa ai hannun ba sa aiki. Kasancewar shekaran jiya ma an kawo irin wannan case, kuma duk dai a mutum guda ne ya yi wannan abu. Wani mataki kuka ɗauka a wancan, kuma wani za ku ɗauka a nan?
A gaskiya alhamdulillah, dama tun wancan da matsalar ta zo mun ɗauki matakan da ya kamata mu ɗauka a kai. Kuma cikin iyawa Allah yanzu ma haka da wannan matsalar ta zo kuma ta ƙara mana wani haske na tunanin, muka koma daga su gehen community din muka yi bincike kuma don sanin cewa menene ummul haba'isin ko menene a sakaci na haifar da waɗannan matsala, don saboda mun yi Allah wadai da wannan matsala da take faruwa cikin lokaci guda a ce an samu irin wannan matsala ta azabtarwa da ake waɗannan mutane. Kuma da duk Ubangiji mun ɗauki duk matakan da ya kamata a ce mu ɗauka a kai, don mun yi rubuce-rubuce ko mun sanar. Sannan ƙarshe har mun yanke shawarar cewa wannan wani mataki ne da ya kamata ya zan mu yi kira ga cewa waɗannan mutane ya kamata ya zan misali masu irin wannan aika-aika, wato tun da har wasu ɓangare ne na an aminta da aikin su a dokance, to saboda haka akwai buƙatuwar in sun samu ne a ba su training, a ƙara musu training wanda yake koda wani in-house training ne ya kamata ya za a ce a ba su, kuma ya zama misali a samu wani zama da su domin gane kurakuran da suka yi a kai. Kuma alhamdulillah, cikin iyawa Allah yanzu haka mun shirya kwamitin da zai je ya zauna da masu gidajensu domin tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata ya za a ce mun yi, kuma da kuma ɗaukar mataki na doka domin tabbatar da cewa mun bi haƙoƙansu a ganin matsalar ta faru gare su yanzu, da ganin cewa lallai an waye gari ga mutum da ƙarfin shi amma ba iya aiki da hannun shi, a ce an samu wani mutum yana ɗaure shi kuma ana extorting ɗinsu ta hanyar cewa dole sai sun ba da wani abu ko kuma dole sai su hitar da wani abu kuma bisa ga abin da doka bata ba su dama. Mun yadda in abin ma da ya kamata za aka magana akai, to su tsaya bakin hurumin da doka ta ba su, su zamo masu in matsalar ta zo gare su to su kai ta inda ya kamata su kai ta, amma bincike ba nasu ba ne ba. Saboda idan suka aka tsaya akan haka cewa su ci gaba da bincike, to lalle tabbas za a waye gari Allah ɗaya san mutane za su mayewa guragu ko za su mayewa ko za su nakasawa su mai da su masakai. To muna ganin wannan matsala ce da dole ya zama wajibi domin a ɗauki mataki na ganin an dakatar da wannan matsala, an taka mata burki. In ba haka nan ba, to muna ganin nan gaba insha Allah matsalar za ta biyo baya sai ta yi lunkin ba lunkin wannan. Saboda haka mun ɗauki duk matakan da muka gani ya kamata mu ɗauka. Insha Allah da yadda Allah za mu yi ruwa mai ruwa mai tsaki mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata ya kan waɗannan mutane da aka azabta aka cutatar ba kan daidai ba.
To, masha Allah, ranka ya daɗe, mai neman ku ko kuma mai son zuwa wajen ku dai misali da irin waɗannan abubuwan, don na san akwai su da dama, ko kuma mai son ya kira ku a waya domin ba ku shawarwari da sauransu?
Ofishinmu dai na nan Kambar Plaza, nan bayan Jari Bola, a hanyar daidai hanyar Gamman House da ke nan garin Gusau. Ko kuma mai son ya gabatar da koken shi ko ya gabatar da wani korafi nashi zai iya kiran mu a lambar waya kamar haka: 08131963457.
Allah ya samu.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji ni.